أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ورسولنا وحبيبنا محمد، وإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجوها إلى النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da yaddansa ya haɗa fuskokinmu a wannan safiya, ba don komi ba sai don tunasar da juna kan abin da ya shafi addininmu, wato na musulunci. Zan ɗan isar da gajeren saƙo ne ga 'yan wato Maitatsine, wato waɗanda suke addini da zallan Alkur'ani mai girma, waɗanda suke inkarin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato bakin albishir nake musu. Kwanaki akwai wani yaro da ya fito, ɗan Katsina, da ya fito yana ba wa Maitatsine kariya, yana nuna ai an masa rashin adalci, yana nuna wato yana kambama shi, yana girmama shi. Wanda wannan yaron dama raɗe raɗe ya yi yawa akan cewa ɗan Kalakata ne, ko wance ɗan Maitatsine ne. So mun yi ta bincike a kai, sai gashi ƙarar ya fito ya bayyana mana. A wannan lokacin ba mu yi dogon karatu ba, mun dai ɗan haska shi ne a gurguje. Mun haska shi ne a lokacin a gurguje, sai ya zamanto wato jama'a sun ƙara fahimtansa. Domin wallahi a wannan ranar da na yi wannan ɗan tsokacin, akwai wani ɗan uwa da na ga ya sa wani guntun clip ɗinsa a status ɗin shi. Nake ce masa, kai wannan baka san ɗan Maitatsine ba ne? Ya ce subhanallah, ya goge, ce insha Allah za su kiyaye. So wannan ɗan haskashin da muka yi amfani ƙwarai da gaske, har shi ma ya fito a washe gari sabila da taƙiyya, wato yake cewa wai ya janye yabon da yi wa shi wannan malamin. Kaga wannan yaudara ne da ƙoƙarin wato kifar da kan jahilai. Ba wai aqidan san ba ne ya ce ya janye ta, a yana tare da aqidan san tana nan, amma wai yabon Maitatsine da yi shine ya janye, sabila da ya fuskanto zai iya samun matsala. Kowa ya san irin ta'addancin da shi da Maitatsine yi da yaransa. To sai ƙoƙarin ya wofantar da hankalin mutane akan wai ya janye yabon da yi wa Maitatsine, amma aqidan san wato bai janye ta ba. So mu dama babban matsalan mu da kai ai ba wai yabon da kai wa Maitatsinan ba ne, aqidan kan ita ce babban matsalan mu wato da kai. So wannan yaudara ne da salo irin tashi. To amma insha Allah za mu ci gaba da haska shi da ire-irensa lokaci zuwa lokaci. A kamar yadda na faɗa, ɗan haskawan da muka yi nan yayi amfani ƙwarai da gaske. Akwai wanda suna fitowa social media suna ɓaɓatu, wanda ana tunanin ba 'yan tatsinan ba ne, ashe duk 'yan tafiyan Maitatsinan ne suna ta ƙara fito mana. To alhamdulillah. Sannan kuma wani abun mamaki, ni ban zata ma sun yi ƙarfi haka a social media ba gaskiya. Wallahi ni dai tun daga wannan lokacin da ni wannan bayanin ban san adadin waɗanda suka kira ni ba akan cewa in na isa in an samu su tambaya kaza, in na isa in ba su amsa akan hadisi kaza, in na ban san adadin su ba wallahi tun lokacin da na yi wancan wato magana. To ina musu baƙin albishir, za mu fito mu sanya ta a faifai. Akwai raddi zazzafa yana tafi a kansu, wanda ba guda ɗaya ba, ba guda biyu ba, za su taho silsilansu insha Allah. Za mu karanta, za mu yi bayani akan tarihinsu wa'annan, shin a cikinsu ma an taɓa samun malami wanda kusan wani ittifaki da malaman musulunci suka yi shine tun daga farkon musulunci har yau ba a samu wani malami da ke irin wannan tafiyan ba. Ba a samu wani malami da ya ce zallan Alkur'ani zai yi aiki da shi banda sunna ba a samu ba. Duk za ga tafiya ce ta jahilai, ta zindiƙai, ta ba su ma fahimci addinin musulunci ba, balle wato har su zo su yi fashin baki a kansa. So za mu karanta tarihinsu, bayani a taƙaice a kansu da asalin waɗanda suke da irin wannan aqidan, wanda ayan ba irin su ba ne masu aqidan nan. Khawarijawa dai kowa san munin aqidan, suna da irin wannan aqida na rashin aiki da Alkur'ani. Mu'tazilawa suna da shi, Jahamawa suna da shi, da wannan irin dattin da suka zama fitina wa addinin musulunci. To duk za mu ɗauko tarihin su. Sannan wani gabawa da suke da hauka da ƙauyanci sukan ce ai Imamul Bukhari shi ya zo ya rubuta wannan littafin, wai ba za a ce annabi ba ne ya faɗa, sai da a ce wani ƙato ne ya faɗa, wato shine Bukhari. To in ban da hauka da jahilci, wannan riwayan Warshin nan shin daga bakin annabi kuka ji wanda kuke yi? Wannan riwaya ta Warshu da kuke karanta Alkur'ani da ita daga bakin annabi kuka ji? To shin yanzu shi Warshi shi ya rubuta kira'an kenan ya kawo muku riwayan Warshi da kuke yi?
Shin Warshi shi ya rubuta kira'an ko riwayan ya kawo muku ba daga bakin Annabi ya nakalta ya riwaya ji ba? Shi yasa ranar na yi tambaya wanda dukkan su, duk cikin su ba wanda zai baka wannan amsan tambayan: ta wata hanya Alkur'ani ya zo mana? Ta wata hanya Alkur'ani ya zo mana? Duk wani mai hankali zai ce Qur'ani ya zo mana ta hanyar isnadi ne. Sahabbai ne suka ji daga bakin Annabi, su ma suka ji yadda almajiransu tabi'ai, su ma tabi'ai suka ji yadda almajiransu atba'u tabi'in, su ma haka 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 har ya zo mana nan. To wallahi hanyar da hadisi ya zo kenan. Hanya ɗaya inda zaka soke aiki da hadisi, to sai ka soke da Qur'ani, domin ta hanya ɗaya suka zo. Yin da hadisi ya zo ta hanyar isnadi, to haka nan Alkur'ani mai girma ya zo ta hanyar isnadi. Amma dai fashin baki da ƙarin haske sai mun zo lokacin wato yin wato muhadaran. Muna da tambayoyi sun fi guda 100 wanda na rantse da Allah ko ɗaya ba za su iya ansawa ba. ‘Yan Kalakato, duk wanda ya ce zai aiki da Alkur'ani zalla, muna da tambayoyi da sun fi 100 da ko ɗaya bai isa ya ansa ba. Wanda alhamdulillah mun bijar da tambayoyi kusan guda uku, har yanzu dai ni ban ga wani ɗa wanda ya ansa ba. So insha Allahu muna musu baƙin albishir, za mu ci gaba da haska sosai jama'a sun gane su, sai an gane su makiya Allah ne, makiya addinin Musulunci ne. Domin duk wanda zai yi addini da zallan Alkur'ani mai girma, wallahi tala makiyin addinin Musulunci ne. Kamar yadda na faɗa ranar, abubuwa da yawa ba za ka same su a cikin Alkur'ani ba. Abubuwa da yawa, sunnonin sallah, mustahabban sallah, wajiban sallah, nawaqidus salah, nawaqidul wudu, duk ba za ka same su ba sai ka dawo sunna. Ya ake yin layya? Sai ka dawo sunna. Ya ake yin hajji? Sai ka dawo sunna. Kuma idan ban da zalunci a gurin su wannan yan Mai Tatsine shine su sun yadda malaman su su yi bayani, su fito da fahimtansu, amma kuma wai ba su yadda Annabi yi bayani ba. Duk wani Kalakata idan ya ɗauko wani bayani zai ce ai malamin sa ne ya fahimci kaza. To yanzu ku kun yi adalci? Ku malaman ku za su iya fahimta, amma Annabi shi ba zai iya fahimtan komai ba? Shi Annabi ko da ya zo miƙa mana Qur'anin ne ya koma bai ce komai akai ba. Anya yan Mai Tatsine kun yi adalci wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama? Ku kattan malaman ku sukan iya yin bayani a Qur'ani, amma shi annabin Allah da ya zo kawai miƙa Alkur'ani ya juya ya tafi. Kaga ba ku yi adalci wa mutane ba. Da haka matasa da 'yan zafin ƙirji da suke kira na in na isa mu tattauna kaza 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 kaza, ku yi haƙuri, za mu zo mu yi darasi, za mu muku raddi, kuma za mu buɗe namban kira. Duk wani ɗa da ya isa sai ya fito sai ya kira. Duk wani ɗa da ya isa sai ya fito sai ya kira. Amma zancen cewa in na isa mu fito mu tattauna, da yawa wanda suke kira na sai wannan hayaniya, ina da ɗaliban da sai za su kore su. Na rantse da Allah ina da ɗaliban da ba sa'o'in tattaunawan su ba ne, ballantana ni. Amma kamar inda na faɗa, akwai wanda na ga suna ƙoƙarin cewa a zo a tattauna, wanda kamar su malamai ne a ciki. To da shi kanshi wannan Alkashinawin, tunda shi malami ne a cikinsu da makamantan ire-irensa, wallahi wallahi duk wanda ya fito za a tattauna, ina shirye. Duk lokacin da wani ya fito, ai suna jin mu, suna jin sakonninmu. Ni na karɓi goron gayyatan mukabala a gurin duk waɗannan. Amma kamar yadda na faɗa, ba kowane man habba wa dabba, kowane shiririta, kowane shara shine zai fito mu ɓata lokacin mu da shi ba. Mu ma muna da ɗalibai, sai dai mu haɗa shi da yaran mu. Amma wanda ya isa ana masa kallon malami ne a ciki, wanda zai iya jawo ayoyi, ya iya karanta Larabci ba wasali, to muna marhaban da su. Da haka insha Allahu ba na nan, ina halin tafiya, amma duk lokacin da na samu matsuguni na isa za ku ji ni bi iznillah. Kuma kamar yadda na faɗa, za mu buɗe kira, duk wanda ya ga ya isa ya shigo ya abin nan. Kuma kamar yadda ya faɗa, muna da tambayoyi wallahi sun fi 100, muna da tambayoyi sama da 100 wanda babu wani ɗan Kalakata da zai iya fassara. Kamar yadda na faɗa, hanyar da Qur'ani ya zo, hanyar hadisi ya zo. Yin da aka rawaito Qur'ani, idan ka ce Bukhari shi ya rubuta hadisan Annabi ya miƙo mana, sai mu ce Warshi ma shi ya rubuta Qur'anin da kake karantawa. Idan ka ce a Warshu marwaici ne, sai mu ce ma Bukhari shi ma marwaici ne, Ibnu al-Madini marwaici ne, Ibnu Ma'in marwaici ne, Ibnu Abi Shayba marwaici ne. Duk wa'annan malaman da kake jin suna hadisan marwaita ne, rawaita suka yi daga wani an wani an wani har kan Annabi. In kuma ka yadda da cewa ya rawaita suka yi ba, to Warshi shi ma wato shi ne ya rubuto Qur'ani ya miko muku. Hafsu shi ma shi ya rubuto Qur'ani wato ya miko muku, da sauran waɗanda suka yi ruwa da sauran qira'at da ake da su. Asabu hadhihi qira'at, sai mu ce su ne wato suka rubuto Qur'ani suka miko mana. In kuma kun yadda ta hanyar isnadi aka samu Qur'ani, ta nan ya zo mana, to lallai hadisan Annabi ma ta nan ya zo mana. Da haka insha Allah ku riƙe tambayoyinku.
Ni ma kuma ina da tambayoyina, domin duk wani ɗan Kalakata idan ya kira ni ya mun tambaya, to ni ma ya shirya zan masa tambaya. Yawwa, kamar yadda na faɗa, muna da tambayoyi sun fi guda 100 wanda za mu muku, duk girman malami a cikin ku za mu nemi ansa a gurinsa. Kamar yadda na faɗa kuma, tafiya ce wanda ake ta cikin jahilci da zalunci. Wallahi wallahi, bayan da za ka yi addinin Musulunci babu hadisi, babu. Ba yin da za ka yi addinin Musulunci babu hadisi, babu. Kuma kamar yadda na faɗa wancan lokacin, da yawan sun jahilci hadisi. Su kawai an ce musu hadisi sai su ce ai an ce maganan Annabi. Eh, maganan Annabi shine hadisi, amma haka kawai daga an ce maganar Annabi shikenan sai a karɓa? Haka ake yi? Ba haka ake yi ba. Yanzu littafai da aka yi mawdu'an hadisai guda nawa ake da shi? Ibnul Jauzi yana da mawdu'at, Ibnu Wani yana da mawdu'at. Littafai da aka yi akan mawdu'at hadisi, Allah ne san yawan su. Haka na abin da suka shafi wato hatta nan Imamul Albani ya haɗa hadisai wanda suka ce da'ifai. Akwai hadisai sahihai, akwai hasan, akwai da'ifai, duka ga sunan malamai sun rubuta sun tantance su. Ba kowane hadisi ake karɓa ba. Idan da wa'annan jahilan sun san aiki da ake a kowane hadisi ɗaya kafin a karɓe shi, ba za su fito su buɗe dattin bakin su soki hadisan annabin Allah ba. To amma sun jahilci abin kuma suna tsoma baki. Da zaka tambayi da yawa a cikin suka ce ba ni kwakwaran ta'arifi, definition na hadisi karɓaɓɓe, bala ba za su iya kawo maka ba, ba za su iya kawo maka ba. Sai kawai hauka da bankaura. Ku yanzu kun adalci wa annabin Allah? Ku malaman ku suna karanta Qur'ani su fitar da fahimtan su, amma shi annabi bayi da fahimta a Qur'ani? Shi bai fassara Qur'ani ba, kawai da ya zo cilla mana ya koma ya shiru. Allah ya raba mu da zalunci. Da haka muna muku bakin albishiri, akwai zazzafan raddi yana nan akan akidunku. Tunda kuka leko kai, lallai mu ma mun leko kai. Wallahi ni ban zata kun yi ƙarfi haka a social media ba. To amma ga mu ga ku, shege kafasa. Kamar yadda na faɗa, duk wani wanda ya tumbatsa ya isa a cikin ku, inda ya shirya yi mukabala, to ina shirye. Kuma ina ga na dace a ce na yi mukabala da duk wani wanda ya tumbatsa a cikin ku, sabila da abin da ya shafi hadisi, alhamdulillah, alhamdulillah, kusan dan abin da Allah zai nuna wa mutum na sani na yi masa, ina da dan masaniya akai. Digiri na na farko akan hadisi ne, project ɗina na farko hadisai guda bakwai ne aiki akai, wasu na inganta a ciki, wasu na ba'afa, wasu na hassana. Kaya kenan idan zan yi magana akan hadisi na san zan abin nan. Haka na abin da ya shafi Alkur'ani, digiri na na biyu da nake masa ne yanzu akan tafsiri nake yi. So kaga duka ɓangare guda biyu baka saka ce min makaho ba ne akan su. Kowanne zan yi magana akan ɓangaren tafsiri ko Alkur'ani ko hadisi, wato zan yi magana ne akan abin da nake da masaniya akai, ya dace a ce in tattauna akai. Da haka duk wani wanda ya shirya, in dai ya kai, to wallahi ƙofa a buɗe take. Na rantse da Allah, wallahi ban taɓa ganin wanda nake ganin sauƙin mukabala da su sama da ku ba. Allah ya rufa mana asiri. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam.